Yana jiran lokaci ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san cewa annabi ne.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma ba tun a wannan duniya din ba, tun a alamu dhar ya sani. Wannan yasa yake cewa na kasance annabi baina ruhi wal jasad.
Wa Adamu baina Na'am.
Wannan annabi ne tun a wancan lokacin wanda mun yi ishara. A dunkule, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san annabi ne.
Na'am.
Kuma yana zuwa kogon Hira ne saboda shirya ma wannan al'amari da jiran wannan al'amarin.
Na'am.
Jibril alaihi salam ya tarar da shi a wannan muhallin, ya kawo mishi wahayi a cikin girmamawa da ladabi, kuma ya sanar da shi cewa eh, wannan lokacin da kake jira yayi.
Mhm. Mhm.
Ya ba shi ikira'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da dukkan natsuwa da kamala a hankali da tse ya koma gida ya gaya mana na Khadija abin da muke jira ya auku.
Mhm. Ya haƙaƙa, na'am.
Na Khadija ta taya murna kuma ta karɓi abin da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ci gaba da sauran wazifofin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mishi daidai da yanayi, lokaci bayan lokaci.
Na'am.
Amma ba wani abu nesa ko a kusa maganar an shakure shi, ya ji tsoro, ya koma gurin Khadija ya ce ta lulluɓe shi saboda yana jin tsoro. Nana Khadija ta yi ƙoƙari ta gano aljani ne ya zo mishi ko mala'ika.
Ko mala'ika sosai.
Sun ta ɗauki zananta ta tafi zuwa gurin shafin takarda Waraka. Waraka ya ce mai mi ka gani? Ya gaya mai, ya ce wannan shine wahayi da yake zo ma Annabi Musa. A wasu ruwaya suka ce abin da yake zo ma Annabi Isa alaihi. Nesa ko a kusa ba mu yi imani da wannan ba.
Mhm.
Ba mu yarda ya auku ba, kuma mu a gurin wannan abin sunan shi tatsuniya.
Na'am.
Illa kawai jarumin wannan kissa ɗin ta an shakura manzon Allah ya ji tsoro yana neman ya kashe kanshi shine wane ne?
Mhm.
Waraqatu ibn Nawfal.
Na'am.
Mun yi ishara da nuni da cewa a iya ɗan binciken da muka yi, al'amarin Waraka ɗin nan, alhaƙu wal insafu, akwai lauje cikin nadi.
A cikin naɗi sosai.
Ko dai ya zama da gaske akwai Waraka ibn Nawfal,
Na'am.
amma siyasa da ƙabilanci suka zo suka yi ƙare-ƙare a kan shi, suka ƙara masamuwar shi wasu abubuwan da Waraka na asali bai yi su ba.
Suka ƙara samuwan shi suka Mhm. Na'am. Sosan gaske.
Ko kuma ya zama la ka cukar ba wani mutum mai suna Waraka, illa kawai 'yan gidanci ne da siyasa suka samar da Waraka.
Mhm. Na'am.
Wannan ɗayan biyu.
Mhm.
Illa wala Allah wani ya ce, me yasa kake wannan bayani ɗin?
Mhm.
Ce saboda a cikin al'amarin Waraka, kamar yadda na faɗa, insafi akwai lauje cikin nadi.
A cikin naɗi sosai. Mhm, mhm.
Duk mutumin da zai tattara abubuwan da malamai suka faɗa, ya yi la'akari da siyasoshi da ƙabilanci da 'yan gidanci da ya shigo cikin addinin Musulunci, lalle zai ga cewa lalle akwai buƙatar a yi bincike.
Na'am.
Musamman asalin hadisan da muke a magana da su, imani da su yana nuna cewa Waraka shine tubali na asasi na Musulunci.
Mhm. Sosan gaske.
Ta yadda da za mu ƙaddara babu Waraka, to da manzan Allahn da matan da suka yi imani da waɗannan ruwayar suka yi imani da shi, da babu shi.
Allah ya samu kanshi. Mhm. Sosan gaske. Tunda bai san wa yake ba.
Saboda bai gano cewa Jibril ya zo mishi ba sai da aka je gurin wannan shafin takarda.
Mhm. Mhm, mhm.
Wannan yana nuna shafin takarda ɗin nan da babu shi, da wannan manzan babu shi, da kuma musuluncin waɗanda suka yi imani da wannan manzan babu musuluncin.
Ko kuma wazifan shi. Na'am. Na'am.
Wannan yasa wasu makiya addini suke cewa wannan manzan da kuke faɗa ba fa Allah ya aiko shi ba, Waraka ya aiko shi ba. Saboda Waraka shi ya ce mai kai annabi ne.
Mhm.
Wannan yana nuna waɗannan ilmomin da yake faɗa gurin waye karɓa?
A wajen wa?
Gurin Waraka.
Mhm.
Kuma ku da kanku kun faɗa Waraka ya san littattafan magabata.
Fan sosan gaske.
Wannan yana nuna ilmomin magabatan ne ya haɗa ya ba wannan da matsayin annabi.
Sosan gaske.
Wanda kuma mafi karanci ko da musulman da suka yi imani da waɗannan hadisan sun kora wannan magana, sun so ko ba su so ba, sun yarda ko ba su yarda ba, daidai da ruwayoyin Bukhari da Muslim, Waraka malamin manzan Allah su ne.
Sosai.
La aƙalla yana bashi labarin wani abu da zai auku da shi nan gaba da bai da labarin shi.
bai san shi ba. Sosan gaske.
Wannan yana nuna malamin shi ne. Daidai da hadisan da ake ta karanta muna na neman ilimi, wanda ya karanta da kai alif zai iya mai da kai bawa. Wannan yana nuna Waraka zai iya mai da manzon Allah su bawa.